Masu girma kantomomin riƙo na local government guda 14, 'yan ƙungiyar ƙwadago biyu TUC NLC, wakilin head of service da 'yan jarida da jama'a da suke kallon mu nesa da kusa, muna muku gaisuwa irin ta addinin Islama. Assalamu alaikum. The essence of our being here today, muhimmancin abin da ya kawo mu nan yau shi ne mu ƙaddamar da rabon abinci na palliative, ma'ana na sassabcin tsananin da ɗebe tallafi ya jefa al'ummar Najeriya da Zamfara in particular. So a yau alƙawarin da mai girma gwamna ya mana na ba da kayan abinci, Allah ya ƙaddamar da shi ya tabbata. So mu kuma mun zo mu ƙaddamar da rabon. Kamar yadda na faɗi can baya, mai girma gwamna ya ce a ba mu buhu 20, buhu 2,000 na masara, buhu 2,000 na shinkafa, daga shi ciyaman na kwamiti, mai girma mataimakin gwamna, wanda muke ce ma Comrade Alejo Malam Mudi Malam Mudi. Allah ya tabbata sun ba da kayan, kuma yau Litinin 12 ga wata ko?
23.
23 ga wata na 10. Allah ya ƙaddari mu raba kayan nan, kuma ga mu mun zo wurin rabonsu. Kuma yanzu haka da local government 14 da MDAs gaba ɗaya da Zamfara an tura masu takardun zuwa karɓa, kamar yadda shi mai girma gwamna ya directing ɗin cewa ita labour ta sa ido ta gani ta tabbata an kwasa an ba kowa, ma'aikata kawai, su 'yan siyasa an riga an ba su nasu har sun raba. To da wannan muke godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muke godiya ga mai girma gwamna, kuma kamar yadda ya gaya mana wanda daga federal government ne, kuma tun kafin ya zo mun roƙe shi na daga wuri dai. Saboda haka wannan dai rabon shi ya tabbata, insha Allah rabbi za a yi shi a ƙare, kuma muna sauraron na daga wajen shi kamar yadda ya ce yana shawara daga haka insha Allah.
So ya kuka shata wannan abu ya kai ga ɗaukacin ma'aikata a wannan jiha?
Eh, kamar yadda na yi bayani, kaga duk waɗanda ke riƙe da muƙamman kula da local government, ma'ana sole administrators, su ne za a ba na local government ɗinsu. Kowace local government za a tura mata buhu 30 na masara, buhu 30 na shinkafa. Sai in muka dawo irin ma'aikatu, based on the capacity, ma'ana yawan ma'aikata, an kai rabo. Wata kamar ministry ministry suna da buhu 25 na shinkafa, buhu 25 na masara. Akwai ma'aikatan da adda goma goma, akwai waɗanda adda biyar biyar, akwai waɗanda adda sha biyar biyar. To abin da aka ce DA da director finance, tunda kaga su adda ma'aikata, su adda list ɗinsu, kuma su sun san da za su reaching ɗinsu. To su ne aka ba allocation. Kaga yanayin allocation ɗin kamar yadda yake. Kaga yanzu wannan ƙaramar da local government ko ga buhun shinkafa 30, ga buhun masara 30. So kaga su sun san yadda za su raba su. Kuma ƙari bisa ga wannan shine akwai daraktocin PHCs da kuma daraktocin LEA, su ma kowane an ba shi nashi allocation daban-daban, kuma duka suna da ta za su karɓa insha Allah. Kuma in sun zo za mu kira ku shaidi ɗaukar tasu kuma har a kai ƙarshe insha Allah.
Mene saƙonka ga ma'aikata game da wannan?
To saƙona ga ma'aikata shine mu gano cewa dai mu ma'aikata 60,000 ne jihar. Saboda haka 4,000 sai an yi haƙuri. To amma kuma kasancewar dole mu gode duk da ƙaranci ne, saboda wa man la yashkuru qalilan la yashkuru kasira. Kuma duk sanda ka gode Allah zai daɗa maka. Sannan a ci gaba da yi ma gwamnati da al'umma fatan alheri da kira. Kuma duk sanda aka ga wata ɗan dama ta samu, Wanda za a je ga shugabanni a nemo wata alfarma ta welfare ga shugabannin nan za mu je. Kuma alhamdulillahi muna da kalmomin da muke musu bayani da su kuma suna jin mu. Da wannan nake kira, duk abin da an ba mutum ya haƙuri da shi. Ba kowa ne zai samu abin da yake so ba lokacin da yake buƙata. Amma dai duk sanda ka yi godiya, to haƙƙun ne Allah zai daɗa ma ni'ima. Wa in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid.